Rasha ta harba sama da jiragen yaƙi marasa matuƙa 450 da makamai masu linzami 30 a Ukraine, ta kashe yaro ɗan shekara 7 a Zaporizhzhia. Harin ya lalata cibiyoyin wuta, gidaje da hanyoyi, ya kuma jefa mutane cikin duhu da yunwa. Zelensky ya kira harin da ta'addanci yayin da Trump ke ƙoƙarin kawo sulhu da Putin. A Afirka kuma za ku ji cewa Burkina Faso ta ƙi karɓar mutanen da Amurka ta kora, tana zargin shirin na Trump da cin mutunci. Najeriya ma ta nuna adawa, tana cewa tsauraran matakan shige da fice na Trump suna tauye martabar Afirka. Duk da haka, wasu ƙasashen kamar su Ghana, Rwanda sun amince da karɓar baƙin hauren don kiyaye dangantakarsu da ƙasar Amurka. A Asiya kuma za ku ji cewa Koriya ta Arewa ta gudanar da gungumin bikin soji inda Kim Jong-un ya nuna sabon makamin roka Hwasong 20 mai iya kai hari har cikin Amurka. Kim ya zauna tare da manyan baƙi daga Rasha, China da kuma Vietnam. Ya nuna sabuwar dangantaka mai ƙarfi da ƙasashen da ke gaba da ƙasashen yammacin duniya. Haka ma lamarin yake a Gabas ta Tsakiya, inda Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya gargaɗi cewa Iran tana gina makaman roka masu cin nisan kilomita 8,000 da za su iya kai hari har birnin New York da Washington na Amurka. Isra'ila ta ce wannan barazana ce ga duniya, yayin da Iran ta dage da cewa shirinta na tsaro ne ba wai na kai farmaki ba. Masana sun ce Netanyahu na neman ƙarin tallafi daga Amurka. To bari mu fara da Rasha, inda ta kai mummunan hari cikin dare a Ukraine. Sama da jiragai marasa matuƙa 450 da makamai masu linzami 30 aka harba a faɗin ƙasar. Shugaban Ukraine ya tabbatar da cewa harin ya hallaka yaro ɗan shekara 7 a birnin Zaporizhzhia, ya kuma jikkata mutane sama da 20 tare da nufin kaiwa fararen hula da cibiyoyin makamashi hari yayin da ƙasar ke shirin fuskantar sanyi. A birnin Kyiv da ma wasu yankunan an samu ƙarancin wuta, gobara da kuma lalacewar gidaje. Ba mu da wuta ko ruwa lokacin da na bar gida. Ba zan iya zuwa aiki ba saboda jirgin ƙasa na ƙasa baya aiki kuma motocin bas sun cika sosai. Ba mu yi bacci ba a duka daren. Daga ƙarfe 2:30 aka fara harbe-harbe zuwa 3:30, babu wuta, babu gas, babu ruwa, ba komai. Yaron da aka kashe a harin ɗa ne ga wani tsohon sojin yaƙi da aka taɓa kamawa a yankin Azovstal. Mahaifinsa, wanda ya dawo daga zaman ɗaurin shekaru 3 a hannun Rasha, yanzu ya samu munanan raunuka. Wannan iyali ne na sojan yaƙi da aka kama, ya dawo gida watan Maris bayan shekaru 3 a fursuna. Ɗaya daga cikin masu kare sansanin Azovstal ne. Harin da aka kai da daddare ya kawo cikas ga harkokin sufuri a Kyiv. A gaskiya idan babu wuta ba ni da walwala, amma ina da imanin cewa komai zai daidaita. Babu sadarwa, babu ruwa, amma mu 'yan Ukraine mu ne ƙasa mafi juriya, kuma za mu ci gaba da rayuwa duk da wahala. Gaba ɗaya sojojin Rasha sun harba sama da jiragai marasa matuƙa 450 da makamai masu linzami 30, abin da ya sa wutar lantarki ta katse a yankuna tara na ƙasar. Kamfanin wutar lantarki mafi girma a Ukraine ya tabbatar da lalacewar tashoshin wuta da dama, musamman a yankin Zaporizhzhia, inda gadar ruwar Dnipro da ke haɗa ɓangarorin biyu ta birnin ta kawo cikas ga zirga-zirga a hanyar. Kusan gidaje 20 ne suka lalace a harin. Shugaba Zelensky ya bayyana harin da cewa ta'addanci ne da aka nufi fararen hula da shi, yayin da Prime Minister Ukraine ya ce wannan shine ɗaya daga cikin manyan hare-haren da aka kai kan cibiyoyin makamashi. Tun bayan ɓarkewar yaƙin a shekarar 2022, sashen makamashi ya zama filin fatattaka tsakanin Ukraine da Rasha. Kowace shekara kafin sanyi, Rasha tana ƙoƙarin lalata tsarin wutar lantarkin Ukraine don ta rage ƙarfin gwiwar jama'a. Sanyin Ukraine na farawa ne daga ƙarshen Oktoba har zuwa Maris, inda Janairu da Fabrairu ke zamantowa watanni mafi tsananin sanyi. A gefe guda kuma, a ranar Alhamis ne shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana cewa Amurka da ƙawancen NATO sun ƙara ƙaimi wajen ganin an kawo ƙarshen yaƙin Ukraine, bayan ƙoƙarinsa na yin sulhu da Vladimir Putin bai kai ga cimma yarjejeniyar tsagaita wuta ba.
Muna ƙara ƙaimi tare da NATO kuma muna aiki tare sosai, inji Donald Trump, wanda ya taimaka wajen cimma yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza. Amma ya amince da cewa yaƙin Rasha da Ukraine zai fi wahalar warwarewa. A watan Agusta, Trump ya karɓi Putin a Alaska, amma tattaunawar ta kasa samar da sauyi. Tun daga lokacin ne hare-haren Rasha suka ƙaru sosai. Mai magana da yawun fadar Kremlin, Dmitry Peskov, ya ce har yanzu Rasha tana da fata kan dangantakarta da Amurka kuma tana fatan samun mafita cikin lumana. Sai dai Peskov ya ƙara da cewa babu wani sabon ci gaba tsakanin Rasha da Ukraine saboda yadda ƙasashen tarayyar Turai ke matsawa Rasha lamba. A farkon makon nan, mataimakin ministan harkokin wajen Rasha ya ce tasirin ganawar Putin da Trump ya ragu sosai, amma wani mai ba da shawara na fadar Kremlin, Yuri Ushakov, ya musanta cewa ƙoƙarin tattaunawar ya mutu gaba ɗaya. A wani labarin kuma za ku ji cewa baya ga Najeriya, Burkina Faso ma ta ƙi karɓar mutanen da Amurka ta kora daga ƙasarta. Tana mai cewa shirin gwamnatin Donald Trump ya saɓa wa ɗabi'ar ɗan adam da kuma mutuntaka. A wata sanarwa da gwamnatin soji ta fitar, ta bayyana tayin Amurka na tura fursunoni da 'yan gudun hijira zuwa ƙasashen da ba sa da alaƙa da su a matsayin abin ƙyama da kuma cin mutunci. Tun bayan dawowar Donald Trump fadar White House, gwamnatinsa ta rattaba yarjejeniyoyi tare da ƙasashe da dama don mayar da baƙin haure zuwa wasu ƙasashen da ba su da alaƙa da su, maimakon mayar da su ƙasashensu na asali. Wannan kuwa na daga cikin muhimman tsauraran manufofin matakan shige da fice da Trump ya ɗauka. Wasu ƙasashen Afirka da suka amince da karɓar waɗannan mutane sun haɗa da Eswatini, Ghana, Rwanda, Uganda da kuma kudancin Sudan. A yankin Amurka ta tsakiya kuwa akwai El Salvador, Costa Rica, Panama da kuma Honduras. Amma Burkina Faso ta ƙi shiga jerin waɗannan ƙasashe. Kafin sanarwar ƙin amincewar, ofishin jakadancin Amurka a Ouagadougou ya dakatar da ayyukan bizar yau da kullum ga yawancin 'yan ƙasar. Yana mai cewa daga yanzu 'yan Burkina Faso za su nemi biza ne a Lome, babban birnin ƙasar da ke makwabtaka Togo. Hakan ya sa gwamnatin Burkina Faso ta zargi Amurka da yin matsin lamba da barazana, tana kiran hakan da siyasar danniya da kama karya. Shugaban sojin ƙasar Kyaftin Ibrahim Traore, wanda ya karɓi mulki ta hanyar yin juyin mulki a watan Satumbar shekarar 2022, ya bayyana kansa a matsayin jagoran Afirka mai tsatsauran ra'ayi kan 'yancin kai daga Turawan Yamma. Tun bayan karɓar mulkinsa, Traore ya kori sojojin Yamma da na Faransa daga ƙasarsa, kuma ya kusanci Rasha ta fuskar tsaro da siyasa. Baya ga Burkina Faso, Najeriya ma ta ƙi karɓar mutane da Amurka ta kora daga wasu ƙasashen kamar su Venezuela, ko kuma fursunonin da suka fito daga ƙasashen da ba su da alaƙa da Najeriya. Gwamnatin Najeriya ta ce ba za ta rungumi musgunawar Trump ba domin ƙa'ida ce da ta tauye mutuncin Afirka. Masu sukar manufofin Trump na cewa Afirka ta zamo tashar zubar da mutane. A cewar masana, wasu ƙasashen Afirka da ke karɓar waɗannan baƙin haure suna yin haka ne kawai don kiyaye dangantakar su da Amurka, amma sharuɗan suna da matsalolin ɗabi'a da doka. A Ghana alal misali, wasu daga cikin mutanen da aka mayar da su a watan da ya gabata sun maka gwamnati a kotu, suna masu zargin an tsare su cikin sansanin soji ba bisa ƙa'ida ba. Lauyoyinsu sun bayyana cewa an aika da su ne ƙasar Togo, inda aka bar su da su kula da kansu ba tare da wani taimako ba. Masu nazari da dama suna nuna cewa waɗannan matakai na kawo 'yan wasu nahiyar ƙasashen Afirka na mayar da nahiyar tamkar ma'ajiyar daular ƙasashen Yamma, inda ake zubar da mutanen da suka gaza ko kuma suka ƙi karɓuwa a Turai da Amurka. Sai dai duk da haka, ƙin amincewar Burkina Faso da Najeriya ya nuna cewa har yanzu akwai ƙasashen Afirka masu nuna ƙarfin gwiwa. A wani labarin kuma za ku ji cewa a ƙasar Koriya ta Arewa, ƙarar takun sojojin ƙasar ta cika titunan birnin Pyongyang yayin da shugaban ƙasar Kim Jong-un ya jagoranci gagarumin bikin nuna ƙarfin soji. An bayyana wani sabon makamin roka mai suna Hwasong 20 wanda ake zargin zai iya kai hari har zuwa cikin ƙasar Amurka. Wannan sabon makami mai amfani da man fetur mai kauri da ake kira solid fuel yana da wahalar ganowa kuma zai yi wahala iya kakkaɓo shi.
Abin da ke ƙara tsoratar da abokan gabar ƙasar. Kim Jong-un ya zauna a saman dandali tare da manyan baƙi daga ƙasashen Rasha, China da kuma Vietnam, alamar cewa Koriya ta Arewa tana ƙara ƙulla dangantaka da ƙasashen da ke gaba da ƙasashen yammacin duniya. Masana sun ce wannan nuna ƙarfin soji yana ɗauke da saƙo mai ƙarfi ga Amurka da Koriya ta Kudu cewa Pyongyang fa yanzu tana da abokai masu ƙarfi kamar su Moscow da Beijing. A lokaci guda kuma Kim ya bayyana cewa yana da kyawawan tunani game da tsohon abokinsa Donald Trump, yana nuna yiwuwar buɗe sabon babi na diflomasiyya idan Amurka ta amince da Koriya ta Arewa a matsayin ƙasa mai makamin nukiliya. Hallau a Gabas ta Tsakiya ma, Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya yi gargaɗi mai tsanani cewa Iran tana gina makaman roka masu cin nisan kilomita 8,000 wanda zai iya kai hari har birnin New York da Washington. Netanyahu ya ce wannan barazana ce ga duniya baki ɗaya, yayin da Iran ke ci gaba da ƙarfafa shirinta na makaman ballistic da kuma nukiliya. A halin yanzu Iran tana da rokokin Khorramshahr da Emad waɗanda ke iya kaiwa Isra'ila hari kai tsaye daga yankin Fasha. Sai dai masana sun ce daga wannan mataki zuwa makami mai cikakken tsari ICBM yana da matuƙar wahala, saboda yana buƙatar sabbin fasahohi da kuma sarrafawa da kuma tashi daga matakai daban-daban. Iran ta dage da cewa shirinta na makamai na kariya ne kawai, amma Isra'ila ta ɗauke shi a matsayin barazana ga rayuwarta. Wasu masana na cewa gargaɗin Netanyahu wata dabara ce ta siyasa don ci gaba da jan hankalin Amurka da ta tabbatar da takunkumi kan Iran, duk da yarjejeniyar tsagaita wuta da aka cimma a tsakanin shekarar 2025. Ƙungiyoyi da Iran ke tallafa musu har yanzu suna ci gaba da ayyuka a yankuna daban-daban, yayin da Isra'ila ke cikin shiri don mayar da martani idan aka ƙalubalance ta. A wannan sabon wasa na dabarun makamai da kuma diflomasiyya, Koriya ta Arewa a gabashin duniya da kuma Iran a Gabas ta Tsakiya na sake tsara yadda duniya ke kallon yanayin tsaro a duniya, yayin da ƙasashe kamar su Amurka, Rasha da China ke lura da duk wani motsi da kuma halin da ake ciki a yankunan. Kada ku manta ku danna mana like kana ku yi mana subscribe domin ci gaba da samun waɗansu bidiyoyin irin waɗannan. Ni ne naku Sani Yakubu Jahun nake cewa da ku mu haɗa wata sabuwar bidiyon.